Haka ke da wuya masa kadar sai takobi ya baɗi an yadda daga hannun Boros. Ba haka wanda nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ɗauki takobin kuma shi ma faƙala ya ce masa: man yamna uka minni, kai ma din wa zai kare ka, wa zai hana kashe ka? Ƙala sai gauro zai ce ma annabi: kun khaira akhir, ka zama mafifici mai ɗauka, ka zama mafifici, ka zama mafifici. Amma da raka wa annabi ya bashi wa abu wani ce da ni na yafe maka. Fa ja ya qawmi, gaura sai koma wajen mutanensa. Fa qala, yana ce musu: ji'tukum min inda khairin nas, na zo muku wajen mafificin mutane. Ya san annabi ya fi karfinsa. Wa min azimi khabarihi, yana daga girman labarinsa a cikin afwa, afuhu anil yahudiyyati, afuwan da ya yi ma yahudiya allati sammatu fi shati, wanda ta yi masa guba a cikin akuya, ba da atirafiha, bayan yin hurucin ta ala sahihi min ruwayati. Yahudiya ta tambaya wani irin nama annabi yake so, aka ce yana son karfatan akuya. Ta samu karfatan akuya, ta gyara, ta gyara, ta gasa yadda duk mai buƙatar nama zai ci. Ta cika shi da guba wanda manzo Allah ya ci sai mutuwa. Ya kama manzo Allah ya yanka zai sa a bakinsa ya ci, sai akuya, naman akuya tana cewa: "Karkaci, akwai guba, karkaci, akwai guba." Yan akuya tana cewa: "Karkaci, akwai guba a ciki na, karkaci." Sun masa mata Yahudiya da Yahudiya sha. Ya manzo Allah ya ɗauka Abubakar ya duk gaɓoɓinsa ba lafiya, ya kasa tashi. Manzo Allah bai iya tashi, sai Allah ya zo tarar da shi cewa ai Labid ibn Asam shi ya maka sihiri, kuma an je jefa a rijiya kaza, to zai yana kan masa in sharri za su ce domin sun faɗi la ilaha illallah. Yau kuma aka samu labarin cewa ya kashe wasu, ba za a san cewa munafikai ba ne, sai a je ana cewa yana kashe sahabansa. An Anas radiyallahu anhu, Anas ya ce kuntu ma annabi sallallahu alaihi wasallama, na zamo tare da manzon Allah, wa alaihi burdun qalil, ya sa wani bargo mai kaurin khashiyati gefe, wato gefen burgariyar nan akwai irin da zaren nan da ya saura mai kauri. Kawai muna zaune, fajara wa huwa arabi, sai wani balarabin kauye ya zo ya fizgo wannan mayafi da yake wuyan annabi. Biyar da'i a mayafinsa jabzatan shadidatan, fizga mai tsanani, hatta asarar hashiyatul burda, gefen bargon nan ya zane-zane, fi safhatin atiqihi, a gefen wuyan annabi. Sannan ya biyo baya da cewa: "Ya Muhammad, ya Muhammad, himilli ala ba'irai hadain." Ya zo da raƙuma biyu ne, ka ɗora mani kayan abinci akan waɗannan raƙuman guda biyu, min malillahi, daga kuɗin Allah, alladhi indaka, wanda yake gunka. Fa innaka la tahmil li min malika, ban ce ka ɗora mani daga kuɗinka ba, wala min mali abika, ko kuɗin babanka. Fa sakata nabi sallallahu alaihi wasallam, ya shiru. Sun makara, sannan ce: "Gaskiyan ka, almalu malullahi, kuɗi ne kuɗin Allah ne, wa ana ni kuma abduhu, bawan Allah ne." Sun makara, sannan annabi ce: "Amma wannan magana na maganar ɗora maka kaya daban. Wa yuqalu minka ya arabi, ka fizgi tufafi na har kai zane a wuya, to za a yi sakayya abin da ka aikata ma ba a tafi abin da kai da." Kala, sai balarabe ce: "La, ba wani maganar sakayya." Kala, sai ce: "Lima, don me?" Kala ya ce: "A ai na san halinka, li'annaka la tukafi'u bi sayyi'ati sayyi'a, ba ta maka mummuna ka saka da mummuna ba." Wala ka sai annabi ya dariya sallallahu alaihi wasallama. Summa amara, sannan ya horo, an yi humala ala ba'irin sha'ir, a ɗora mashi sha'ir a taguwa ɗaya, wa annal akhara, ɗayan kuma a ɗora mashi tamar dabino. Aisha radiyallahu ta'ala ta ce: ma ra'aytu sallallahu alaihi wasallam, ban taɓa ganin manzon Allah muntasiran, yana wani neman wani ya taimake shi, min mazlamatin, daga wani zalunci, zuwa da aka zalunce da faƙadar dai ma lam yakun hurmatan, matukan bai zamo alfarma, min maharimillah, daga min haramta wa Allah ba. Wa ma zaraba bi yadihi shay'an, ban taɓa ganin annabi ya ɗauki hannu ya ɗauki wani abu da hannunsa ba. In kaga ya ɗauki wani abu, to jihadi ne fi sabilillah. Wa ma zaraba ghaliban, bai taɓa.